Muryar Burtaniya. Muke gabatar muku da labaran duniya wacce ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Da farko ga muhimman kanin labaran. Matsayin ƙawayen Amurka na ƙasashen Turai ya bambanta da bayanin Isra'ila akan Iran. An zargi wani likitan dabbobi da dasa ruwan hodar Iblis a cikin karnuka. Jami'ar Musulunci ta dakatar da ɗalibai 23 bisa laifin zina a cikin makaranta. A bikin ranar ƙwadago, ma'aikata sun kira gwamnati ta ba su aiki. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Matsayin ƙawayen Amurka na ƙasashen Turai ya bambanta da bayanin Isra'ila kan Iran. Ƙawayen Amurka a ƙasashen Turai ba su amince da bayanan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar ba akan shirin nukiliyar Iran, inda ya nuna ƙasar ta Iran ta yi ƙarya tare da yaudarar ƙasashen duniya akan lamarin. Ƙawayen Amurka a ƙasashen Turai sun cimma matsaya mabambanta da Amurka akan bayanin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya gabatar akan dalilin da ya bayar cewa ƙasar Iran ta shirga ƙarya game da shirinta makaman nukiliya. Shugaban na Isra'ila ya danganta zargin nasa ne akan wani kundi mai shafuka 55,000 da faifayen CD har 183 da ke kunshe da bayanan sirri da hukumar tattara bayanan sirri ta ƙasarsa ta samu daga wani wuri a babban birnin ƙasar Iran ta Tehran. Yanzu haka dai ministan harkokin wajen Birtaniya Boris Johnson ya bi sahun takwarorinsa na ƙasashen Turai a jiya Talata, inda yake kare yarjejeniyar da aka cimma a shekarar 2015 da ƙasar ta Iran, wanda yanzu ya rage wa shugaba Trump ya yanke shawara daga nan zuwa 12 ga watan nan, ko dai ya sabunta wannan yarjejeniya ko kuma ya watsi da ita. Ana zargin wani likitan dabbobi da dasa ruwan hodar Iblis a cikin karnuka. Andres Lopez Elorza, likitan dabbobi, an zarge shi da feɗe cikin karnuka 10 ya dasa musu ruwan hodar Iblis tun a ƙasar Spain, kana ya shigo da su Amurka. Idan laifin ya tabbata, zai iya samun hukuncin ɗaurin rai da rai ko aƙalla zaman gidan kaso na shekaru 10. Wani likitan dabbobi bai amsa laifin cewa ya feɗe wasu karnuka kuma ya dasa musu ruwan hodar Iblis domin kawowa Amurka ba. An gabatar da Andres Lopez Elorza a wata kotu da ke birnin New York jiya Talata bayan da aka taso ƙeyarsa daga ƙasar Spaniya. Yanzu haka dai an tsare shi ba tare da ba da belinsa ba. Muddin aka tabbatar da laifin a kansa, to zai fuskanci hukunci zaman gidan yari har na tsawon shekaru 10 ko kuma ɗaurin rai da rai. Mai gabatar da ƙara ya ce Lopez Elorza ya ɗinke wani fatikin hodar Iblis a cikin wasu nau'in karnuka waɗanda aka sayo su cikin jirgin saman fasinja zuwa birnin New York, sai dai a lokacin da ake ƙoƙarin fitar da fakitin daga cikin karnukan suka mutu. Hukumar yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi ta Amurka ta ce karnuka 10 aka samu a wata gona a ƙasar Colombia lokacin da aka kai sumame gonar a shekarar 2005. Uku daga cikin karnukan aka samu sun mutu sakamakon allurar miyagun ƙwayoyi da aka musu. Tun daga lokacin Lopez Elorza ya shiga wasan ɓuya da jami'an tsaro. Jami'ar Musulunci ta dakatar da ɗalibai 23 bisa laifin zina a cikin makaranta. Ɗaya daga cikin shugabannin jami'ar, Dr. Sulet Kabali, wanda shine sakataren kwamitin ladabtarwa na jami'ar, ya sanarwa manema labarai a ranar Litinin ɗin nan cewa an kama ɗaliban da laifin zina, inda kuma hakan na nuni da karya dokar makarantar. Mr. Kabali ya ƙara da cewa wasu ɗaliban an kama su da laifin sata, shan giya da ƙwayoyi, cikin shege da kuma haddasa rashin zaman lafiya a cikin jami'ar. A wasiƙa wata aka fitar a ranar 14 ga watan Afrilu 2018, Wanda kafafen yaɗa labarai suka gani, an kama ɗaliban ne a lunguna masu duhu suna soyewa a lokaci daban-daban. A sakamakon bincike da kwamitin ladabtarwa ta makarantar ta yi, da kuma amsa laifukansu da suka yi na aikata laifukan da ake tuhumarsu da shi, wanda kusan ya saɓawa dokar jami'ar, an buƙaci da su dakata da makaranta. Mr. Kabali ya ce dakatarwan zai ɗauki tsawon shekara ɗaya, sannan ya zama jan kunne ga sauran ɗalibai, cewar da hukumar makaranta ba za ta yi ƙasa a gwiwa wurin korar duk ɗalibin da ya karya doka ko kuma yi wa dokar karan tsaye. Cikin dakatattun ɗaliban akwai 'yan ajin ƙarshe waɗanda gab suke da rubuta jarabawar ƙarshe. An ba ɗaliban wa'adin sati ɗaya da su ɗaukaka ƙara in sun ga ba a yi musu adalci ba. Ms. Rehema Katono, jami'ar hulɗa da jama'a ta makarantar, ta jinjina wa kwamitin ladabtarwar jami'ar, inda ta ce nan ba da daɗewa ba za ta yanke wa ɗaliban da suka ɗaukaka ƙara hukunci. A bikin ranar ƙwadago, ma'aikata sun kira gwamnati ta ba su aiki. Kamar sauran ƙasashen duniya, a Ghana ma an yi bikin ranar ƙwadago, inda 'yan haɗakar ƙungiyar ma'aikata suka mamaye filin wasar garin Kumasi, kuma shugaban ƙasar shi ma ya kasance a wurin bikin, inda ya bayyana musu ƙoƙarin samar ma matasa ayyukan yi a gari. Jiya 1 ga watan Mayu ce ranar ƙwadago ta duniya, a dalilin haka ne ma'aikatan ƙasar Ghana suka yi dafifi a filin ƙwallon wasa na Baba Yara da ke Kumasi. Babban magatakardan ƙungiyar ƙwadagon ƙasar, Dr. Anthony Yaw Baah, shi ya shugabanci shirya bikin na wannan shekarar. Bikin ya haɗa da waƙe-waƙe da raye-raye da maci tare da nuna tutocin ƙungiyoyi da ke haɗakar ƙungiyar ma'aikatan. Ma'aikatan suna ɗauke da kwalaye masu rubuce-rubucen saƙonni zuwa gwamnati. Misali, suna kira a ƙara musu albashi tare da ba su aikin yi na ƙwarai. A cikin jawabin da ya yi, babban magatakardan 'yan ƙwadagon ya taɓo batun dangantaka da ke tsakaninsu da ma'aikatan ƙasar Cuba da fatan za a ƙarfafa ta. Ya kuma yi tsokaci akan abin da ya kira ƙarancin aiki mai kyau a Ghana. A cewar Dr. Ba, daga cikin 'yan Ghana miliyan 14 da suka cancanta a ba su aiki, miliyan 2 kacal suke da aiki mai kyau, yayin da sauran na nan kara zube. Bugu da ƙari, wasu miliyan 11 suna aiki ne a wani mummunan hali da ba shi da wata kyakkyawar fata gobe. Shugaba Akufo-Addo ya jinjina wa ma'aikatan ƙasar saboda yadda suka tuntuɓar juna domin samun maslaha daga matsalar da suke ciki. Ya ba su tabbacin abin da gwamnatinsa za ta yi domin samar da ayyukan yi tare da taimakawa matasa. Za su yi ƙoƙari su warware matsalar amfani da yara a aikin ƙwadago kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada. Ya ce abin takaici ne yadda wasu suke kunne uwar shegu a kan saka yara cikin ƙwadago, sun bijire da kiran su daina amfani da yara tare da ba su ilimi. Wasu ma'aikatan da aka zanta da su sun yaba da bikin, sun ji daɗin kasancewar shugaban ƙasar a bikin tare da kalaman da ya yi. To jama'a, duka-duka dai labaran kenan a yau, wacce ni Zainab Abdullahi Raji na karanto. Drumbeat News muryar Birtaniya ta kawo muku, muke ce da ku ku